A cikin makonni da dama da suka shuɗe, a daidai lokacin da mijin Fatima Ganduje, Idris Ajimobi, yake bikin cika shekara 30 a duniya, Anti Kwalba ta ɗaura hoton ma'auratan ɗauke da ƙorafi daga wajen Idris, mijin Fatima Ganduje, game da irin kayan nuna tsiraici da matarsa Fatima Ganduje ta saka. Yana cewa, "Ni bani ganin aibin irin kayan da matata ta saka, a wajena ta fito tamkar 'yar ƙwalisa. A wani dalili zaki ce ban auri mace ta gari ba? Ke mace ta gari ce? Na samu na auri mace ta gari a duk faɗin Arewa." Cikin wayanda suka tofa albarkacin bakin su har da Asmi Exclusive Fabrics, ta ce, "Iya ruwa fidda kai, kowa tashi ta fice shi." Anti Kwalba ta fashe da dariya ta ce, "Wai ya auri mace ta gari, don Allah wani ya bayyana masa yadda macen Arewa ta gari take." Wani gaskiya mai ɗaci na cewa, ya dai rasa abin faɗi ne. Cheful Biba ta ce, "Na ji daɗi an samu an masa magana kan ire-iren kayayyakin nuna tsiraici da matansa take sakawa, wanda ba ɗabi'ar matan Arewa ba ne, shi ma ya san ballagaza ya aura." Muruci kan Dutse ya ce, "Jijaki, nuna tsiraici bai dace ba a Musulunci, ka san da wannan." Duk da cewa mutane da dama sun ba shi laifi dangane da wannan batun. Nothing Do Me 8850 kuwa ra'ayinta ya bambanta, ta ce, "To wai shin ina ruwanku fi sabilillahi, ballagaza ce amma a hakan ya gani ya aura, kuma ya kamata mutane su kula da abin da ke damunsu. Kun damu 'yar mutane, ni na san kabarin kowa daban ne." A kan wani shahararren feji da ke kan Instagram, Northern Blog, an ɗaura hoton wasu matasa biyu ɗauke da akuyoyi kamar ɗan jariri. Mai fejin Northern Blog na cewa, "Wayannan ɓarayin akuyoyi ne da aka kama. Allah sarki, kun ga yadda aka maƙale masu ita a wuya sai ka ce 'yar bebi." A cikin wanda suka bayyana ra'ayinsu har da Mira, inda take cewa, "Babu ne ya kawo haka." Harun Suleiman ya ce, "Amma dai gwara su akuyoyi suka sace, wani ai ɓarawon agwagi ne," ya yi alamar fashewa da dariya.